Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ɗan Fari, wallafar matar Sayyadi. Ko da Mustapha ya gama waya da Akila, sai Amira ta ce, "Gaskiya Habibi, baka kyauta ba. Ban ji daɗi ba sam akan abin da ka aikata yanzu nan. Idan ma dai in ji daɗi kai, to maimakon haka ni ɓata min rai kai sosai. Babu kyau muzanta ɗan adam. Shi ɗan adam daraja gare shi, kuma ko babu komai ai magana mai daɗi sadaka ce. Indiana na da matsalar cutar asma da zuciya wanda da shi aka haife ta. Yanzu idan wani abu ya same ta ta silar abin da ka aikata mata yanzu fa, gaskiya ni ban ji daɗi ba sam sam. Ba sai ka yi haka zan tabbatar da gaskiyarka da kuma ƙaunar da kake yi min ba. Tunda ka yi min bayanin komai, na riga da na yi maka uzuri a zuciyata. Ni dai gaskiya ko ba yau ba ka bata haƙuri." Cewar Amira tana turo baki. Daga gira Mustapha yi tare da faɗin, "Ba Indiana ba, Americana, ko kuma in ce Chaniana. Wai ma ina kika santa, ko kuma ke ce kawai kika raɗa mata sunan?" Murmushi Amira ta yi tare da faɗin, "Ka manta secondary school ɗin da na yi? Ina daga cikin waɗanda suka samu scholarship a makarantar ai. To ita ma a makarantar take tun daga primary har senior secondary. To anan na santa. Yarinyar tana da kyau sosai, ga kuma murya. A lokacin tana yawan yin waƙoƙin Indiya. Idan tana rerawa za ka rantse da Allah ita ce ta yi waƙar, saboda daɗin muryar da kuma yadda take bin waƙar. Kuma kyawunta irin na Indiyawa ne. Shi yasa ɗalibai suka saka mata suna Indiyana." Kalanta Mustapha yayi ya ce, "Za ki yi min shiru da wannan shirman naki, ko ko sai na sa kin amayo da abincin da kika ci tas?" Mustapha ya faɗa tare da kauda zancen Akila, dan ya fahimci idan ba neman hanyar ajiye zancen ta yi a gefe ba, da alama kwana Amira za ta yi tana ba shi labarin Indiyana. Ta ce, "Ya haƙuri dan Allah, ni bacci ma nake ji wallahi." Faɗin Amira tana share zancen Akila dan ta ga haka Mustapha yake so. Ɗaukar ta yayi cak tare da faɗin, "Tashi mu je ɗaki ko?" Washe gari ana fitowa daga sallar asubahi, Muktar ya kira nambar Amira lokacin tana kan darduma tana azkar. Kallon wayar yayi da ke kusa da ita akan gado. Ganin mai kiran sai ta yi sauran kai hannu ta ɗauki wayar. Har hannunta na rawa don a tunaninta mutuwar Abba za a faɗa musu. Tana kara wayar a kunne, Mustapha na shiga ɗakin da sallama ɗauke a bakin sarƙe da kaunta. "Eh, gashi nan yaya Muktar, shigowarsa kenan daga masallaci." Ta faɗa tana miƙa wa Mustapha wayar wanda tuni hankalinsa ya tashi. "Assalamu alaikum yaya Muktar, lafiya? Jikin Abba ne ko? Kwantar da hankalinka, saurare ni. Jikin Abba ne ya tashi jiya har sai da muka zo asibiti. Kuma tun jiya na kira wayar taka, ashe wayar bata hannunka. Muna Almansur Hospital yanzu haka ni da Nabil. Ka biya ka taho da Hajiya dan za mu je immigration office zuwa anjima kaɗan. India za a fitar da Abba, wai sai an masa aiki a kwakwalwarsa. Wani zare ne a kwakwalwar tasa in ji likitoci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Ni ai da tun jiyan kun kira ni ta wayar Amira. Yanzu India za a kai shi? To ya maganar kuɗi? Wane ne ya biya? Dan tunda naji ana maganar passport, to an samu kuɗin aikin kenan." "Eh, an samu. Wani bawan Allah ne da mu san ko wane ne bai biya kuɗin. Yanzu haka ma gobe za mu wuce tunda emergency ne. Ni da Hajiya za mu tafi. Yanzu dai ka yi maza ka ɗauki mashin ɗinka ka ɗauko Hajiya ka kawo ta asibiti. Insha Allah ga nan zuwa yanzu nan." Mustapha ya faɗa jikinsa na rawa. "Hayati, lafiya kuwa? Jikin Abban ne ko? Na ji kamar kana maganar zuwa Indiya." Amira ta faɗa tana kallon sa. Yace, "Habibti, ashe wani zare ne a kwakwalwar Abba, kuma sai an yi masa aiki a kwakwalwar tasa an cire, kuma wai Indiya za a kai shi. Yanzu haka Hajiya zan je na ɗauko na kai ta asibiti. Zuwa anjima za su je yin passport. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya bashi lafiya. Allah sarki abban mu." Amira ta faɗa hawa yana zuba daga idanuwanta. Rungumota ya kirjinsa tare da faɗin, "Kwantar da hankalinki kin ji? Insha Allahu Abba zai ji sauƙi. Ki tabbatar kin karya kin ji ko? Zan je gida na ɗauko Hajiya yanzu. Zan haɗa girki har da su, dan na san Siyaya Muktar da Nabil ba su karya ba. Kuma na san Hajiya ma ba karyawar za ta yi ba kamun ku fito. Idan na gama komai zan hau keke napep in kawo asibitin." Ya ce, "Allah ya miki albarka Habibti." Tare da kisan ɗan goshinta, sannan ya nufi kan durowa ya ɗauki makullin mashin ɗinsa da kuma wayar Akila, dan ba ƙaramin danne zuciyarsa ya yi ba da bai danno mata manya-manya a shari'a ba. Dan gashi a sanadinta ya saka bai san an kai Abba asibiti ba. Har wajen mashin ɗin ta rako shi tare da buɗe masa gate ɗin ya fita. Ita kuma ta rufo gate ɗin ta dawo ɗaki. Sauri sauri ta shiga haɗa abin kari, kunun gyaɗa ne da kuma alalan gwangwani ta yi. Ƙarfe 6:05 ya isa gidan Hajiya. Ko da ya sallama ya shiga, Hajiya na zaune akan kujera ta shirya tsaf, shi take jira. Dan Muktar ya kira ta akan kar ta fito, ga Mustapha nan zai zo ɗaukar ta. Har ƙasa Mustapha ya duka tare da faɗin, "Hajiya, ina kwana? Ashe abin da ya faru kenan." Mikewa Hajiya ta yi tare da faɗin.
Lafiya ƙalau, abin da ya faru kenan Mustapha, sai ga bawan Allah daga sama ya biya komai. Allah dai ya saka da mafificin alkhairi, ya shirya masa zuri'a tare da kare su. Da amin, Mustapha ya amsa tare da juyawa ya fita daga falon, ganin Hajiyar ta miƙe tsaye. Sai da ya karkato mashin ɗin ta dafa shi ta hau saboda fama da ciwon kafa da take yi ita ma. A hankali yake tafiyar har suka isa asibiti. Abin da ya dan kwantar musu da hankali shine ganin Abba ya farfado har yana dan magana ɗaya zuwa biyu, kuma dukkaninsu ya shaida su, amma kuma ya yi wata irin mugun rama, sannan kuma har yanzu akwai matsanancin ciwon kai da yake fama da shi. Karfe 8:10 Amira ta shigo ɗauke da babban basket mai ɗauke da katon flax da kuma kula, sai plates da cokula da cups. Cikin sauri Nabil ya tare ta tare da karɓan basket ɗin yana murmushi. Harara ta jefe shi da shi tare da faɗin, sai na ga idanuwa wutsul wutsul a ƙasa tukunna zan san mutum harara ta yake yi. Abinci ne dai dole a girka mun kuma na buɗe ciki na ci ehe. Mustapha ne ya sakar masa rankwashi a ka, sai da ya ajiye basket ɗin da sauri ya dafe kan nasa da hannu biyu yana faɗin, wayyo Allah Hajiya zai fasa min kwakwalwata. Gwalo Amira ta yi masa, Hajiya kuma ta ce, dawo nan autana, kai kujera ne ai dole a neme ka ko dan zama. A'a fa Hajiya, ba zan zauna ba sai na zuba abincin nan tukunna. Allah da ƙyar na kawo yanzu saboda tsabar yunwar da nake ji. Ya faɗa hakan yana mai buɗe kular alale. Ƙarshen alalen ne ya daki hancinsa har sai da ya limshe idanu. Alalen manja ne wanda ya ji soyayyen manja da kuma yajin tafarnuwa. Plate ya ɗauka ya saka alale guda shida ya zuba mai a ciki. Wani ɗan ƙaramin roba ya gani a cikin kwandon banda wanda aka zuba akan alalen. Dama kuma haka take yi idan ta yi alala. Za ta saka manja a ciki kuma za ta zubo extra a cikin ƙaramin container. Baɗe yaji yayi akan alalen dan shi gwani ne wajen cin yaji. Sannan ya fiddo cup ya zuba kunun gyaɗan da ta cika ɗakin da ƙanshin gyaɗa da kwakwa. Bata sanya shuga ba domin akwai shuga da madarar gari a cikin basket ɗin. Haka duk ya ɗauka ya zuba ya motsa, sannan ya koma gefe, duk suka bi shi da kallo. Kai dan ubanka kanka kawai ka sani, to ka bawa Hajiya wannan ka zuba wani. Mustapha ya faɗa yana hararsa. A'a ƙyale min autana, jiya bai ci abincin dare ba haka ya kwana saboda tashin ciwon mahaifinku. To ai shikenan, dama aiki kike daure masa shi yasa yake abin da ya ga dama. A cici kawai. Hajiya ina kwana, ya mai jiki? Ashe abin da ya faru kenan. To Allah Ubangiji ya baiwa Abba lafiya. Allah ya sa a yi aikin nan cikin nasara. Amira ta faɗa bayan ta zabga wa Nabil harara, shi kuma ya mata gwalo. Amin dan alfarmar Ubangiji Hassana. Hajiya ta faɗa dan wani lokacin haka take kiran Amira, shi kuma Nabil ta kira shi da Husaini. Amira da kanta ta yi serving kowa, sannan ta zuba wa kanta kunu kawai ta soma sha. Dan kwana biyun nan san bata sha'awar cin dukkan wani abincin manja. Kamar jira doctor yake yi su gama cin abincin, sai gashi ya shigo domin kai su Hajiya yin passport. Tare suka tafi har da Mustapha. Sai aka bar Nabil da Amira kawai a asibitin. Ita ko Akila yanda ta ga rana haka ta ga dare, babu abin da take yi sai juye-juye akan gado. Ta yi kuka har sai ta gode wa Allah. Kuma duk irin cin mutuncin da Mustapha ya mata a waya bai saka ta ji digon soyayyar da take yi masa ya fita ba, sai ma ƙara ƙaunarsa da ta ji tana matuƙar yi. Gefe guda kuma ga tunanin maganganun da suka yi da Sadiq da zuciyarta ke ta sake-sake a kai. A kunnenta aka kira sallar asuba, amma nauyin jiki da kasala ya hana ta tashi ta yi sallar. Kuma sai a lokacin ne wani bacci mai daɗi ya fusge ta. Ba ita ta farka ba sai ƙarfe 10 na safe. Shi ma mamma ce ta shigo ta tashe ta ranta a ɓace, amma tuno da maganar Sadiq sai ta danni zuciyarta tare da soma bubbuga kafarta. A hankali ta buɗe idanuwanta gaba ɗaya akan mamma tare da faɗin mommy, sai kuma idanunta suka rufe. Cikin sauri mamma ta shiga bubbuga kafar nata tare da faɗin Akila, are you okay? Kamar an ce ta kalli ƙasa sai ta ga inhaler ɗinta da ta yi amfani da shi jiya. Da sauri ta ɗauko tana kallo. Hawa kan gadon ta yi da sauri tare da soma jijjiga Akilan tana faɗin Akila, wake up, can you hear me? A hankali Akila ta kuma buɗe ranannin idanuwanta tare da faɗin mamma, jikina ciwo yake min, ƙafana, kaina, ƙirjina duka ciwo suke min. Mamma, please help me. Sako mu je asibiti, bari na kira Sadiq ya fito da mota. Cewar mamma tana ƙoƙarin sakowa daga kan gado. Caraba Akila ta damƙi hannunta tare da faɗin mamma, ban san ganin likita, ba likita ba ne zai yaye min matsalata. Matsalata ba na ganin doctor ba ne. Mamma, ki min addu'a don Allah. Akila ta faɗa tana mai ɗaura kanta akan cinyar mamma. Kan Akila ta soma shafawa tana yi mata addu'ar duk da ta zo bakinta kamar yadda Akila ta buƙata. Sun ɗauki akalla rabin awa a haka kafin mamma ta soma jin saukar numfashin Akila. A hankali ta ɗaga kan Akila daga cinyarta ta matso mata da filo ta ɗaura kanta a kai. Sannan ta tashi ta fita daga ɗakin tana mai janyo mata ƙofar a hankali. Ɗaki ta koma cike da tausayin ‘yar tata kasancewar ta san ba cikakkiyar lafiya gare ta ba. Dadi da ke ɗaura agogo a tsintsiyar hannunsa ya kalli mamma tare da faɗin ba za a taimaka min ba yau Fauzana. Kallonsa ta yi gaba ɗaya jikinta a mace tare da faɗin daɗin Akila, ina ganin kamar Akila ta samu attack na asma jiya. Dan yanzu na shiga ɗakinta domin duba ta ko ta tashi ta yi sallah sai na same ta a cikin wani hali kuma ga inhaler ɗinta a yashi a ƙasa alamar ta yi amfani da ita. Yarinyar nan tana matuƙar bani tausayi idan ciwon ta ya tashi. Ka san baya mata da wasa. Ba tare da ya ce mata komai ba yayi saurin ficewa a ɗakin ya nufi ɗakin Akila. Mamma Bata yi yunƙurin bin sa ba, sai ta shiga tattare kayan da ya cire. Har bakin gadon ya isa tare da kai hannu goshin Akila da ya ji shi raɗau. Akila kuwa jin sanyin hannun Daddy a kanta ta buɗe idanu, don tun fitar Mamma daga ɗakin ta farka, kuma Daddy na shigowa ɗakin ta shaƙi ƙamshin turarensa. "Akila my love, me ke damun ki?" Daddy ya faɗa bayan ya zauna a kan gadon yana kallon fuskar 'yar tasa da gaba ɗaya tausayi ya gama cika shi. Hannu ya kai kan hancinta da ya jazir, sai kuma gefen fuskar ta da ya kumbura alamar ta ci kuka har ta ƙoshi. "Akila, kuka kika yi?" Daddy ya ƙara jefo mata tambaya. Kamar Akila jira take yi, sai ta ɗago tare da faɗawa jikin Daddy, ta fashe da kuka har da shashsheka tana faɗin, "Daddy, wallahi I love him. I really love him so much. Ka taimaka min ka aura min shi. Idan ba haka ba zuciya ta fashewa za ta yi in mutu." Ɗago ta yayi tare da jijjiga ta, sannan ya soma magana rai a matuƙar ɓace. "Akila, ba dai zuciyarki ta buga ba, sai dai nasa zuciyar ta buga. Na miki alƙawari idan har ban aura miki wannan yaron ba, to ni ɗin ba ɗan mama na ba ne. Dole ne ya aure ki ko ya ki ko ya so. Na miki wannan alƙawarin, ɗiyata." Yana gama faɗin haka ya miƙe rai a ɓace. Saurin riƙo hannunsa Akila ta yi tare da faɗin, "Daddy, please, kar ka yi blackmailing ɗinsu, kar ka yi hakan Daddy, please." Juyowa ya yi tare da kallonta sannan ya ce, "Kar ki damu, ba zan yi hakan ba, amma dai dole yaron nan ya aure ki." Yana gama faɗin hakan ya fita daga ɗakin. Wayar Mustapha da ke kan ɗaya filo ɗin da ke kan gadon ya yi ƙara, alamar message ya shigo. Juyawa ta yi tare da jawo wayar da kallon screen ɗin. Ganin message ɗin daga namba ne, sai ta yi saurin buɗe wayar tare da soma karanta saƙon. "Ki kawo min wayata idan kina son kanki da arziki. Ke baki isa ki saka ni na tako ƙafata na zo gidanku ba. Ki kai wa ƙanina wayar. Taki na hannunsa, mai shishigin bala'i kawai. Ko uban me ya kai ki asibiti oho, mayya kawai." Tana gama karantawa ta yi saurin sakowa daga kan gadon ta faɗa ban ɗaki duk kuwa da ɗan jirijirin da take ji. Shaf shaf ta yi wanka ta shirya cikin wani lace wanda aka yi wa ɗinkin straight gown. Ta je gashin kanta ta yi tare da kamawa a ƙasa ta saki jelar, sannan ta shafa powder sama sama tare da man leɓe, sannan ta yi ɗaurin Aisha Buhari tare da nufar wajen takalma. Ta ɗauko baƙi mai duwatsu peach color ta saka, sannan ta ɗauko glasses ɗinta ta saka saboda ta ɓoye idanuwanta da suka yi ja saboda kukan da ta yi. Sam ta mance ba ta yi sallah ba saboda ba wani shiga jikinta ya yi ba. Key ɗin mota ta ɗauka saboda sam ba ta so su haɗu da Sweet Sadiq. Saukowa ƙasa ta yi ta tarar da Mamma da Daddy kawai akan dining suna magana. Gaba ɗaya ɗagowa suka yi tare da zuba mata idanu. "Akila, where are you going? Baki da lafiya, ya kamata ki kwanta ki huta." Cewar Daddy wanda ya riga ya miƙe ya kamo hannun Akila ya zaunar da ita akan kujerar dining ɗin. "Daddy, na ji sauƙi, ina so na shiga school ne, kiran gaggawa aka yi min shi yasa zan ɗan leƙa in dawo da wuri. Amma ya na ganki da key ɗin mota? Gaskiya ni ban so Akila na driving. Ka san dai har yanzu ba wani iyawa ta yi ba. Bari na kira Sadiq sai ya kai ta." "Mamma, wallahi na yi miki alƙawarin zan tafi a hankali. Ba na so ya Sadiq ya kai ni. Wallahi zan ba a hankali." Mamma ta buɗe baki za ta yi magana kenan. Daddy ya yi saurin taron numfashinta tare da faɗin, "To shikenan, amma ki tabbata kin yi driving a lower speed. Sannan kuma sai kin karya za ki bar gidan nan." Tsuke baki Mamma ta yi tare da kau da kai don ita har ga Allah ba ta so Akila ta yi driving, kuma jikinta ya bata babu wani makaranta da za ta je. Daddy da kansa ya haɗa mata tea ɗin tare da sanya mata butter akan sliced bread ya tura mata gabanta. Babu musu ta shanye tea ɗin nan tare da sliced bread ɗin guda ɗaya. Sannan ta miƙe tare da ɗaukar key ɗin ta yi wa Mamma kiss a kumatu. Daddy ma ta yi masa sannan ta fice. Sai da ta kalli side ɗin Sadiq sannan ta nufi wajen mota ta yi reverse tare da horn ta fice daga gidan ta doshi hanyar da zai kai ta Almansur Hospital. A ɓangaren Sadiq kuwa faɗi yake yi, "Kun san Allah, babu wanda zai bar ɗakin nan sai ya kawo min Fatiha tsaf. To dan ubanku me zan kira ku kenan? Musulmai ko muna musulmai? A ce dan musulmi bai iya karatun Ummul Kitab ba? An haife ku a cikin musulunci, kun taso a cikin musulunci, amma ko karatun sallah ba ku iya ba. Kai Shirem, raka'a nawa ne sallar asuba?" Gaba ɗaya kallon kallo suka shiga yi har sai da ya Sadiq ɗin ya falla wa Shirem mari sai da ya gigita bai san lokacin da ya ce, "Takwas, raka'a takwas ake yi." "Raka'a takwas ko? Zaka ci ubanka kuwa. In iskan yara kawai. Uwarku na ƙoƙari a kanku amma shaidanci da tarairayar da Daddy ke muku ya gama lalata ku. Yanzu kai har ka san ka ɗauko mace ka kawo ta cikin gidan nan ka kwanta da ita ko? To wallahi daga yau gaba ɗayan ku mun sa kafar wando ɗaya da ku kenan. Daga yau ba za ku sake bacci ba, babu cin abinci mai daɗi, babu zuwa yawon park park, tuwon dawa da miyar kuka da babu manja ita ce za ta zamo abincin ku safe da yamma. Da rana ne kawai zan iya haƙura a dafa muku taliyar Hausa wacce ta ji manja sama sama ku ci, amma na rantse da girman Allah da ɗumaman tuwon dawa za ku rinƙa karyawa. Haka da daddare shi za ku dinga ci har sai kun iya cikakken alwala da sallah kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Sannan ku haddace izu 5 dukkaninku. To a sannan ne zan iya dubawa in gani ko zan rage muku wani abun. Kun dai ji na faɗa muku ko? Kun ji ko ba ku ji ba?" Shirin da Sauban da Suhail da ke duke babu riga a jikinsu, gaba ɗaya jikin nasu duk ya kukumbura saboda liftar da suka sha da belt. A tare suka farta, "Mun jiya Sadiq." Sannan ya ɗora da faɗin, "Kuma wallahi idan har Daddy ya ji wannan maganar kashin ku ya bushe, dan kidnapping.
Ɗinku zan yi in kai ku can wani daji in yi ta gana muku azaba. Kuma daga yau tare za mu riƙa zuwa sallah. Ana idar da sallah ku same ni a ɗaki na domin fara ɗora muku karatun Alƙur'ani da sauran littattafai. Idan har kuka bari na zo kiran ku da kaina, za ku gane shayi ruwa ne. Za mu yi duk yanda kace ya Sadiq, ba za mu ƙara bari sallah ta wuce mu ba. Gaba ɗaya suka haɗa baki suka faɗa. Harara Sadiq ya watsa musu tare da faɗin, kuma bari ya wuce kun ku ga abin da zai faru da ku, shashashin banza da wofi kawai. Ku tashi ku ɓace min da gani tun kamun na yi ƙwallo da ku. Ya faɗa da ƙarfi yana mai nuna musu ƙofa. Da rarrafe mai cike da sauri suka fice daga ɗakin. Ita ko Akila a hankali take driving har ta isa asibitin Almansur lokacin 11 saura, kasancewar lokacin da ta fito daga gida 10 ta wuce. Parking ta yi a wajen ajiye motoci, sannan ta fito kamar kazar da kwai ya fashewa a ciki. Ta soma takawa a hankali har ta shiga reception wanda ta nan ƙofar isa ward yake. Kasancewar ta san ɗakin da aka ajiye Abba, can ta nufa kai tsaye. Sai ta iso ƙofar sai ta soma jin ƙirjinta na bugawa da ƙarfi. Hannu ta saka ta dafe ƙirjin nata tare da tsayawa na wasu 'yan daƙiƙu. Sannan ta ɗaga hannunta da ke rawa ta yi knocking ƙofar tare da farta sallama a hankali, wanda ko mutum na kusa da ita ba lallai ba ne ya ji sallamar. "Yes, come in," ta tsinkayi muryar Nabil ɗin na faɗi. A hankali ta murɗa handle ɗin ƙofar ta tura, tana jin matsananciyar faɗuwar gaba. Ƙafar ta soma sakowa kamun gangan jikinta. Tana ɗago idanuwanta suka yi ido biyu da Amira, wacce ita ma ita take kallo. Wani irin bugawa zuciyoyinsu yayi a lokaci guda. Gudun jinin jikinsu ya tsananta, haka ma harbawar zuciyoyinsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Amira ta farta a cikin zuciyarta da sauri tare da kauda idanuwanta akan na Akila, saboda wani irin tsantsar kyawun da Akila ta yi, duk da kuwa cewa ba wani kwalliya ta yi mai jan hankali ba. Akila kuwa cewa ta yi, "Na shiga uku, wayyo Allah na, dole Mustapha ya yi ta yi min wulakanci, dan tabbas duk namijin da yake da wannan a gidansa babu abin da zai yi da ni. Tabbas Amira kyakkyawa ce." Ita ma a cikin zuciyarta ta yi duka wannan maganganun yayin da ta yi ƙasa da idanuwanta. Nabil kuwa gaba ɗaya kunya ce ta kama shi, dan babu yanda zai iya jan Akila da magana wacce za ta nuna sun san juna, gudun kar Amira ta ga ya ware ta. Haka ma Akila yana jin kunya ya share ta, kada ta ga kamar ya wulaƙanta ta. Wata dabara ce ta faɗo masa, sai yayi saurin sakkowa daga kan gado, fuska babu yabo babu fallasa. Ya jawo farar kujera tare da ajiyewa Akila yana faɗin, "Bismillah, zauna ga waje." Ya faɗi hakan kamar yana yaƙi. Dan murmushi Akila ta yi tare da faɗin, "Nagode Nabil." Wani irin dum ya ji kamar an kwaɗa masa guduma a ka saboda kiran sunansa da Akila ta yi. Shi ya manta ma Shaf ya Mustapha ya bashi wayarta akan idan ta zo ya bata sai ya karɓar masa tasa. Da ya san yanzu za ta zo, da wallahi shi a waje ya jira ta. Zama Akila ta yi tare da ƙara kallon inda Amira take, saurin kauda idanunta ta yi ganin har a lokacin Amiran ita take kallo. A hankali ta farta, "Ina kwana, ya mai jikin?" Warar idanu Amira ta yi dan bai taɓa tsammanin hakan daga gare ta ba. Ta ɗauka mace ce mai girman kai da isa. Akila ganin bata amsa mata gaisuwar da ta yi mata ba, sai ta ɗago ta kalle ta. Ga mamakin Akila sai ta ga Amira na yi mata murmushi, sai a lokacin ne kuma ta amsa mata gaisuwar. Duk da kuwa sai a yanzu da ta ga Akila a zahiri ta ji matsanancin kishin da take ƙoƙarin dannewa yana son bayyana. Amma kasancewar Amira mace ce mai matuƙar haƙuri da kau da kai tare da kawaici da kuma danne abin da ke cinta a zuciya. Murmushin ta ƙara faɗaɗawa tare da faɗin, "Lafiya ƙalau Zainab Indiana, mai jiki kuma gashi nan yana bacci, alhamdulillah." Wani zaro idanu Akila ta yi tana ƙara ƙarewa Amira kallo. No wonder lokacin ta soma ganin pictures ɗinta a wayar Mustapha ta ga kamar ta santa. Ashe school ɗaya suka yi, dan tunda ta kira ta Indiana ta tabbatar a Nigerian California High School ta santa. Dan a can ne kaɗai ake kiranta da wannan sunan. Murmushi ɗauke a fuskar ta ta miƙe tare da isa wajen Amira. Ta riƙe mata hannunta duka biyu cike da farin ciki ta soma faɗin, "Wallahi tun ranar da na fara kallon hotonki na ga kamar na taɓa saninki. Ashe school ɗaya muka yi. Ina ta ƙoƙarin tuna inda na san ki amma na kasa tunawa, sai dai tabbas na san wannan kyakkyawar fuskar taki." Dariya Amira ta yi tare da faɗin, "Ai babu wani ko wata da ya Nigerian California High School da zai mance fuskar ki in dai ya zo lokacin set ɗinmu. Aji ne kawai ya bambanta mu, dan ke ɗin senior ta ce da aji ɗaya, don kuna JSS2 ni kuma na shigo JSS1. Ina da magazine ɗinku na 'yan set ɗinku har yanzu. Kin tuna wani quiz da makarantar mu suka yi da Ahara Standard School? To har yanzu ina da plate CD ɗin. Ke ce kika zama gwarzuwa a set ɗinku har aka baki award. Daddyn ki ya saya miki wata sabuwar Samsung latest a matsayin gift ɗinki." Hannu Akila ta bata suka tafa tare da faɗin, "Ai ba zan taɓa mantawa ba. Dan shine wayar da daɗi ya rufe ido yayi kace-kace a gidanmu. Dole mamma ta bari na soma riƙe waya. Da a ɓoye nake riƙewa, a cewar da sai na gama secondary school tukunna sannan zan fara riƙe Android. Kai, da akwai daɗi wallahi," cewar Akila tana dariya sosai. Nabil kuwa baki da hanci ya saki yana kallon su, amma sai wata zuciyar ta faɗa masa lallai Amira bata san cewar Akila budurwar mijinta bace. Dan yanda ya santa da kishi da yanzu wani zancen ake yi. Simi simi ya fice daga ɗakin yana jiran Akila ta fito ya Miƙa mata wayarta, ita kuma ta bashi na yaya Mustapha, ta wuce salin alan ba tare da Amira ta fahimci ita ɗin ko wace ce ba. Yana tsaye a waje kamar zai yi hauka, sai ya leƙa ta windo ya ga har lokacin hira suke yi har da dariya suna tafawa kamar za su faɗa jikin juna. Sai ya saka hannu a gashin kansa ya soma cakuɗawa yana tsalle tare da bubbuga kafa kamar wani zararre. Duka tunaninsa Amira bata san labarin Akila ba, har wani zufa yake yi duk da kuwa garin sanyi-sanyi ake yi. Nabil da sauri ya juya jin muryar Hajiya ta kira sunansa. Zuciyarsa ne ta buga da ƙarfi ganin Mustapha a gefen Hajiya, ya Muktar kuma na can bayan su. Cikin sauri ya nufi wajen su ba tare da jiran sun iso ba. Kai, menene haka kamar wani wanda yayi ƙarya? Lafiya dai ko? Ko jikin abban naku ne ya tashi? Cewar Hajiya wacce ta tsaya cak. Sai Nabil ya juya ya kalli windon ɗakin, sannan ya matso kusa sosai. Duk da kuwa koda bai matso ba, duk abin da zai faɗa babu yanda za a yi sa Akila su ji daga ciki. Rage murya Nabil ya yi tare da faɗin, wallahi yayi Mustapha ka shiga uku, ga budurwarka can ta zo suna ta hira da Anta Amira kamar dai ƙawaye ne ina ganin. Yanzu ya za ka yi? Hajiya kallon Mustapha ta yi tare da faɗin, ni ma ina ta so na yi maka magana, amma ganin halin da mahaifinku yake ciki shi yasa na ce bari sai mun dawo daga jinya tukunna sai in kira ka. Haba Mustapha, dududu yaushe kai auren da har zaka rakito wata kana fama da kanka? Dududu albashinka nawa ne? 48 ne fa. Kuma gashi banda ɗawainiyar matarka har da mu da kai muka dogara, tunda dai duk cikin su kai kai kaɗai ne mai kwakwarar sana'a. Gaskiya neman aure a gare ka yanzu da kuma halin da ake ciki yayi wuri. Ni ban isa na hana ka ƙarin aure ba, amma ina baka shawara ka bari sai ka tsaye akan kafafuwanka sosai. Ma'ana dai idan ka yi gidan kanka, kar ka manta a gidan haya kake har yanzu nan. So kake yi ka ɗauko 'ya'yan mutane ka raba su da gidan iyayensu sannan ka kasa sauke nauyinsu? To ni dai shawara nake baka, kar ka yarda ka yaudari 'yar mutane tun wuri, ka faɗa mata gaskiya. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta.